Wannan bidiyon na matan aure ne, in baka da aure, yalla. Yanzu ina son muku magana ne akan kuskuren da muke yi lokacin da muka fara samun kuɗi. Babban kuskuren da muke fara yi shine taimako. Bari in baku wani labari. Lokacin da na gama makaranta na samu kuɗi, na fara aiki, na fara samun kuɗi. Kuɗin nan da na samu, kawai tunani na ya kamata in fara taimakawa 'yan uwana, iyayena. Ai su suka biya mun kuɗin har ma na yi karatun na samu aiki. To kuɗin gaba ɗaya sai na ɗau nauyin gaba ɗaya ma gidan a kaina. Ƙarshen na zo ba kuɗi a hannuna, ba aikin ma, saboda aure ya kai ni wani garin. To yanzu abin da ya sa nake maganan nan, lokacin da in kuka samu kuɗi, kar ku ce za ku fara taimakawa mutane. Ba taimaka musu kuke yi ba, saboda taimakon kawai na takaitaccen lokaci ne, zai ƙare ne a lokacin. Amma da a ce ka ɗau kuɗin nan ko kin ɗau kuɗin nan, kin yi investing ɗinsa, ba wai kin ajiye ba, kin yi investing, zai sa kuɗin nan ya girma, girman da lokacin da in kin tashi taimaka musu, su ma za su fi son wannan taimakon akan wanda kika yi musu ɗin nan. Yanzu ƙarshen taimakon da na musu bai wuce a siyi wannan, a ci wannan, a menene, a sa wannan, a sa. Amma da a ce irin kuɗin na ɗauka na siyi ko fili ne ko na sa ne a cikin stock ne, to kuɗin zai ta girma over time. Lokacin da ya girma da ya yi booming, yanda ma ni kaina in na gani zan iya musu duk abin da suke so. To shine abin da nake son ku ringa lura da shi. Kar ku ce kuna samun kuɗi za ku fara taimako. Ban ce kar ku yi ba, amma ku yi limiting ɗin yanda za ku yi taimakon. Ya zamanto 80% ɗin kuɗin kun yi investing. Kun yi investing a inda zai yi girma. Kar ku sa kuɗi a inda zai tsaya. In kai ajiyan kuɗi ya tsaya a yanda yake, yana ƙasa ne. Kullum komai na hawa kuma kuɗinka kawai yana nan bai hau ba. Kun dai gane? Amma in ka yi investing, yanda komai ke hawa haka kuɗinka ma zai ringa hawa, ya ci gaba da hawa.